Bugun zuciya, babi na 18. Yana gama faɗin haka ya shige ɗakin Momi. Miƙewa ta yi ta bayansa yayin da Daddy ya bi su da kallo. Bayan Momi ta zauna ta kalli Jamal ta ce, "Ina jin ka, yaya aka yi ne?" Diriri cewa ya rasa me ma zai ce. Zuwa can ya ɗan sosa ƙeya sannan ya ce, "Yarinyar can ne na ga ƙafanta kamar na maza, ko don irin ƙunshin nan babu." Cikin mamaki Momi ta ce, "Wace yarinya kenan?" "Husna," ya faɗa a taƙaice. Jamal kenan. "Ka manta ƙanwarka ce?" Dukar da kai yayi ƙasa sannan ya ce, "Ban manta ba Momi, ai ba wani abu ba ne dan na ce ƙanwata ta yi ƙunshi ko?" Murmushi Momi ta yi sannan ta ce, "I, ba wani abu ba ne, amma ina baka shawara tun wuri ka sauke girman kan nan naka, ka daina yaudaran kanka." Kanshi a ƙasa ya ce, "Momi, ban gane yaudaran kaina ba." Tsaki Momi ta ja tare da miƙewa tsaye tana faɗi, "Ni wallahi bana son munafunci. Mutum na so yana kaiwa kasuwa." Har Momi ta fice Jamal binta da kallo yake, sannan ya jingina kanshi cikin gado. Rintsa ido yayi idan ya fahimci Momi nufin ta son Husna nake. "Eh, na sani, tunda na ɗaura Husna a ido na ban taɓa jin bana wai son ta ba. Ina son ta amma ba da aure ba. Sosai nake jin ta a cikin zuciyata, don haka na shige cikin lamarinta." Haka yayi ta tunani, daga ƙarshe ya tashi ya bar gidan. Momi ko da ta koma gurin Daddy mamakin halin Jamal sai ta yi, ita bata ga amfanin mutum na son abu ba amma yayi ta wani kauce-kauce. Washe gari yadda suka yi da Jamal ta yi ta faɗa wa Daddy. Dariya Daddy ya yi sosai tare da faɗin, "Tunda yana son ƙunshi, da ya fita ki sa a mata sabon kala." Ita ma Momin dariya ta sake yi sannan ta ce, "Ni wallahi mamaki ma abin yake bani, ko fa kallonta baya yi, amma ka ji ashe dan sa ido ya sa ya gano ƙunshin." Bayan fitan Daddy Momi kiran Ma'u ta yi ta ce, "Nafisa ta tsefe miki kai, anjima Umma za ta zo ta miki kitso." Maganar Jamal ce ta faɗo mata, take ta ji ba ta son yin ƙunshi kwata-kwata. Kanta a ƙasa sannan ta ce, "Momi, a bari sai gobe ne, don kaina yau ciwo yake min." Shiru Ummi ta yi, zuwa can ta ce, "To Allah ya kai mu goben lafiya. Kin san kin sha magani ko?" "I," kawai ta ce sannan ta miƙe za ta fice. A hankali Momi ta kira sunanta bayan ta dawo ta miƙa kofin da ke gefenta tare da faɗin, "Shanye ki ban kofin." Karɓa ta tana ƙara bin cikin kofin da kallo, ko ba a faɗa ba ta san maganin mata ne a ciki. Karɓa ta yi ta shanye, a zuciyarta tana jin ana gyara wa Dini ne. Da yamma Jamal ya dawo gida jikin shi babu ƙwari. Kallo ɗaya ya yi wa Ma'u ya kau da kai tare da jan tsaki. Kallon shi Momi ta yi tare da faɗin, "Lafiyarka?" "Lafiya lau," ya ce a taƙaice. Sannan ya miƙe ya fice. Bin shi da kallon Momi ta yi sannan ta juya ta kalli Ma'u ta ce, "Tashi ki wuce part ɗinku." A falo ta wuce, Jamal yana zaune ya zuba uban tagumi. Kallon shi ta yi a lalace ta shiga ɗaki. Har ta kwanta bacci bata sake jin motsin Jamal ba. Shi ko Jamal lokacin da ya yi nufin zuwa ɗaki ya kwanta kasa wucewa yi, sai da ya tura ƙofar Ma'u ya gama leƙenta sannan ya wuce. Washe gari 8 na safe Jamal ya fito cikin shirin tafiya aiki. Falon Daddy ya sa ya nufa, bayan ya zauna ya miƙa gaisuwa gurin Daddy da Momi. Cikin natsuwa ya fara gaya wa iyayensa an tura sa ƙasar waje, sati mai zuwa za su wuce. Ƙarashe maganar cikin yanayin damuwa. Addu'o'i Daddy da Momi suka masa sosai, amsa musu kawai yake da amin, amma zuciyar shi babu daɗi. Daddy ne ya kula da sanyin jikin Jamal, don haka ya bi shi da kallo sannan ya ce, "Jamal, ya dai na kamar baka son tafiyar nan? Tunda kake tafiya ban taɓa ganin jikinka ya yi sanyi haka ba." Yaƙe ya yi sannan ya ce, "A'a, ba komai Daddy, kaina ne yake ɗan min ciwo." "To ka sha magani." Miƙewa ya yi tare da faɗin, "Idan na fita zan nemi magani." Da haka ya yi sallama da iyayensa ya nufi ofis. Dina zaune a gaban Ummi, nasiha take mai akan ya haƙura da Ma'u, amma ya dage ya ce in ina sam Asma'u kayan shi ne. Don haka wata dabara ta faɗo mata, tari ta yi sannan ta juyo ta ce, "Auta, gawa ta za jakata haka, je can ka ɗauko min." Miƙewa ya yi babu musu, bayan ya ɗauko ya miƙa mata. Buɗe jakar ta yi ta ciro kuɗi masu yawa ta miƙa wa Dini sannan ta ce, "Ka ga wannan kuɗin na baka ne ka yi kuɗin mota ka je garin Baguma ka ji ko suna da labarin mahaifinka." Wani kallo Dini ya watsa wa Ummi sannan ya karkace baki ya ce, "Ummi, ai na gaya miki ido na idon shi za a yi ɓatacciya Allah wallahi." "A'a auta, ko ma me kake ji ka yi haƙuri. Ina son.
Na gan shi. Akwai maganar da zan gaya mai, kuma ka gani ba ni da lafiya, ba zan iya zirga-zirga a mota ba. Da ƙyar da su ɗin goshi Dini ya yadda zai tafi Baguma. Haka ko washe gari da asuba ya ɗauki hanya, da daddare ya isa ƙauyensu. Don haka ba kowa ne ya san da zuwan nashi ba. Tsofaffin kakannin shi ya samu kwance tsakar gida suna shan iska. Sallamar shi ya sa tsohuwa Duduwa ƙaro fitilan ƙwan da ke gabanta. Shi ma tsoho carbin shi ya rarumo yana faɗin, "Wa nake ji kamar Shamsuddini?" Shi ne ya faɗa a taƙaice. A ruɗe tsofaffin biyu suka yi kan shi suna haska shi da fitila. Tabbas Shamsuddin ne. Murna ce ta kama su gaba ɗayansu. Bayan sun natsu suka kawo masa abinci. Yana cin abincin yana gaya musu yadda ya baro jikin Ummi tare da gaya musu dalilin zuwan nashi. Duduwa ce ta ce, "Mu ko muke da labarin Bashir, don Bashir ya dawo tuntuni kuma ya yi binciken rashin samun ku a nan." Shiru Duduwa ta yi na ɗan wani lokaci, don haka Dini ya ce, "To yanzu yana ina kenan?" Najeriya wani gari wai Abuja. Bashir ya yi kuɗi sosai bayan komawan shi Najeriya tunda Allah ya haɗa su da ɗan yayata Alhaji Muhammad Inuwa. Dini bai bari ta ƙarasa ba ya ce, "Ashe arziki ya tafi nema, mu kuma ya banzatar da mu. Ya tafi ya bar Ummi cikin tashin hankali, ya manta da ita bare ma ya tuna da ni. A ina zan gan shi? Ai ka baro shi a baya." Miƙewa ta yi tare da faɗin, "Ina zuwa." Bata jima ba ta dawo ta miƙa mai wata takarda. Karɓa yayi ya duba, adres ne a jikinta. Dubawa ya yi sannan ya miƙe tare da faɗin, "Zan koma, zan je in neme shi duk inda yake." Bai samu mota a daren ba, dole ta sa ya kwana a tasha. Da misalin ƙarfe 6 na safe motarsa ta tashi, sai washe gari ya iso Abuja. Cikin ikon Allah ya isa ƙofar gidan kamar yadda adireshin ya nuna, sai dai ganin gidan ya tsorata shi saboda tsaruwarsa, har ya fara tunanin anya ko gidan ne, don ya fi kama da gidajen Turawa. Lokacin da ya nufi shiga gidan, fir mai gadi ya hana shi shiga. A cewarsa ai ba a sanar cewa wani baƙo zai zo ba. Da ƙarfin tsiya Dini ya tura mai gadin ya shige tare da faɗin, "Ubanka ya ci uwatai." Mai gadi bai ƙara cewa zai tari Dini ba don ya tsorata. Ihu ya fara yana faɗin, "Ranka ya daɗe, akwai matsala." Wani farin Alhaji ne ya fito cike da zafi, bayan shi wasu maza ne da alama abokan shi ne. Ganin Dini, cikin sauri Alhaji ya fara takowa matattakalan benen. Tsayawa Dini ya yi a harabar gidan yana wa Alhaji wani mugun kallo. Cikin sauri ya ƙaraso ya kama kafaɗarsa tare da faɗin, "Shamsuddin, kai ne?" Bai tanka ba, kuma har yanzu wani kallo yake watsa mishi. Hannun shi Alhaji Bashir ya fara ja yayi cikin gidan da shi. A falo ya ga wata yarinya zaune ta hakimce, gefenta yara ne guda biyu suna wasa. Harara ya watsa mata, kar dai wannan yarinyar baban nasa ya aura. Ɗakin baccinsa ya kai Dini, cikin sauri ya jawo akwatin kayansa ya aje a gaban Dini tare da faɗin, "Shamsuddin, ka buɗe akwatin nan ka zaɓi kaya ka sauya. Bana son abokaina su ganka cikin wannan shigan, zaka bani kunya, zaka zubar min da mutunci. Ina son ka san wani abu. Yanzu ba da ba ne, mutane na min kallon mutunci, ba zan so ka zubar min da mutunci ba." Bakin gadon Dini ya je ya zauna ya ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya yana fito. Tsororo Alhaji Bashir ya yi yana kallon Dini, nadama ce ta shige shi mai tsanani. Hannu ya sa aljihu ya ciro waya ya danna sannan ya kara a kunne. Zuwa can ya fara faɗin, "Alhaji Inuwa, yau Allah ya kawo min Shamsuddin har gida, gashi a gabana, sai dai yana nan da halin nan nasa wanda na gaya maka." Shiru ya yi baban nasa yana saurara. Zuwa can ya miƙo ma Dini wayar tare da faɗin, "Ku gaisa da babanka." Tunda suka gaisa da Dini da Alhaji Inuwa suka shiga zuciyoyin junansu. Daga ƙarshe Alhaji Inuwa ya ce wa Dini kar ya je ko ƙofa, insha Allahu jibi zai zo ya ɗauke su. A ɓangaren Dini kuwa a yau tafiyan shi saura kwana 2 duk. A ɓangaren Jamal kuwa yau tafiyansa saura kwana 2 duk ya bi ya ƙara rikicewa, don haka da safe da ya je gaida Momi har ya miƙe zai fice ta dakatar da shi. "Jamal, wai me ke damun ka? Ko tafiyar ce baka so?" "A'a Momi, ni ma ban san me yake damuna ba. Haka nan dai nake jin babu daɗi." Shiru Momi ta yi, zuwa can ta sake cewa, "Jamal, na ga dai ba yau ka fara tafiya ba, ban taɓa ganin ka.
Ka ɗaga hankali ka kamar wannan ba. Shiru ya yi tare da sunkuyar da kanshi ƙasa. Kallon shi Momi ta yi sannan ta sake cewa, Jamal, ko dai kana son ka tafi da matarka ne? Kan shi a ƙasa ya ce, a'a, ba haka ba ne. Kallon shi Momi ta yi ta taɓa baki. Da daddare bayan ya yi shirin kwanciya ya nufi ɗakin Ma'u. Tana kwance ta ƙura wa sama ido har ya zauna kusa da ita ba ta sani ba. Tsintar kanshi ya yi da hura mata ido. Cikin sauri ta lumshe ido sannan ta buɗe su akan Jamal. Husna, tunanin me kike? Ba komai, ta faɗa a taƙaice. Shiru yayi, zuwa can ya sake cewa, Momi ta gaya miki zan yi tafiya jibi? Eh, ta faɗa a taƙaice. Shiru yayi tare da lumshe ido, zuwa can ya sake cewa, idan na tafi zan yi wata 7 ko sama da haka. Ban yadda ki je ko ƙofar gida ba, ki natsu ki tsare mutuncin kanki. Kar ki min wasa da aure na, ki sani duk abin da zaki yi idan ni bana ganin ki Allah na gani. Ɗage kai ta yi tare da turo baki. Kyau ya ga ta masa, don haka ya zuba mata ido, zuwa can ya sake cewa, idan akwai abin da kike so ki faɗa ko ki rubuta ko ki bani. Hannu ya sa aljihu ya ciro wata waya ya miƙa mata tare da faɗin, gashi na sa miki namba duk wanda ya kamata a ciki, bayan su ban yadda ki waya da kowa ba, idan kika yi Allah na kallon ki kuma ban yafe ba. Ƙara turo baki ta yi tare da ɗan murguɗawa. Murmushi ya yi kaɗan sannan ya ce, gashi har zan tafi baki min ƙunshi ba, ko baki son na gani ne? Sai da ta murguɗa baki sannan ta ce, ni na ce bana so don Momi ta ce za ta kira ta na ce a'a. Abin mamaki Jamal bai ji haushi ba, murmushi ya sake yi sannan ya ce, to don Allah gobe ki daure ki, kin ga jibi zan tafi. Ƙara ɓata rai ta yi sannan ta jawo bargo ta rufe kanta, ganin haka ya sa ya miƙe ya fita. Washe gari Jamal ya samu Dadi da Momi a falo, zama ya yi nesa da su cikin nishaɗi. Dadi ya juyo ya kalli Momi sannan ya ce, kin ko gaya masa an ga Shamsuddin? Zubo ido Momi ta yi tare da faɗin, na manta ko. Shi ko Jamal faɗi yake, waye hakan? Dan wajen ƙanina Alhaji Bashir da na baka labari, tun muna yara muka yi alƙawari idan muka haifi 'ya'ya maza za mu sa musu Shamsuddin da Jamaluddin, kuma gashi nan Allah ya cika mana burinmu. Gobe zan ɗauko shi ya zauna tare da mu, kai kuma gashi gobe za ka tafi. Eh Dadi, na ma gaisa ta waya. Eh Dadi, mun gaisa ma ta waya da ya iso a kira ni. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai in ce da ku ku biyo ni tare a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labarin. Mu kasance lafiya.